محمد سيد الأولين والآخرين وقائد الجر المحجلين، وعلى كل من صار على منواله واقتفى آثاره بإحسان إلى يوم القرار والخلود والثبات والدين. أما بعد، إخوتي الأكارم والأماجد والأفاضل، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Malamanmu da ke nan da 'yan uwana almajirai da 'yan agajinmu da waɗanda ke ɗaukan wannan saƙonni na alkhairi zuwa ga dukkanin sasanni na duniya, ina ƙara jaddada mana gaisuwa ta musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 14 ne a lissafin da ni na kiyaye ga watan Rabi'un al'awwal 1442, kuma a cikin baka ranar 31 ne yau daidai ga watan 10 Oktoba 2020 a kalandar lissafin Paparoma Gregory, wanda kullum na sha faɗa kuskure ne, ka tobara ne ka ce AD. Kalmar AD kusan kafirci ne, ko da mutane suna faɗi da yawa. In za ka faɗi waɗannan sai dai ka ce CE ko kuma AC, amma ba AD ba. Yawanci mutane kan ce AD, ana nufin mai? To ai ka ji kwaɓar. Idan ka ce after death, to laifin ya fi girma ma kuma. Ba haka suke nufi ba, abinda suke nufin shi ma ba haka ba ne. So baya halatta ka faɗi magana ba ka da dalili. AD suna nufin Anno Domini, yare ne na ainihin Rumawa, ita ma shegiyar ɗarin ce. Idan ka ce after death, sai mu tambaye ka, to waye mutu? Kana da wama qataluhu wama salabu. Allah ya ce ba su kashe, ka ce ya abun nan. Sai ka zama kawai turaddidu kalaman babbaga'iyya, baka da dalili akai. To ina so mu kiyaye wannan. Shugaban zama matashin malami, ko daga farin wata ya fara zuwa. Eh, Allah ya ƙara muku albarka. Wato kafin na ci gaba, gaskiya idan na kalli wannan wuri namu, kun san abin da nake tunawa? Kusan shekaru 35 sai tuna Sheikh Jafar Mahmud Adam, shahidul mihrab, shahidul mihrab, kaza nahsibu wallahu hasibuhu. Sai in tuna Sheikh Jibril Umar. Wasu ku ba san shi ba ko? Ina Tijjani Wali ne? Yana nan? Ta ya kamata in jan gashi, domin ina zikrayat ne na waɗannan shekarun da sauransu. Tun muna 'yan ƙananan ma'anan misali, dandalinmu kenan. Jafar ya je gidana, ga gidanmu a Fage, ni kuma in zo wurinsa a nan misali. Haka za na sha'ana wata ra'ana lamarin Allah ya kasance. Na yake jin sallatar wurin ne zaman ba masa ka tsinke ka ji Ƙur'ani gaddan tariya. Allah ya bashi abin da ya bashi. Nakan ce cikin waƙa ta gare shi: ikhtaraka al-maula linaili shahadatin ihsan dhannin fil aqidati zahiru. A cikin ra'iya da na yi ta kashe shi da aka yi, Allah ya rahamshe shi. Igtila fil mihrab shaykhun fadilu zulman wa udwanan wa dhalika Ja'far. Ina tuna wannan abun da shi mal Jibril Umar. Yau gashi muna tuna alkhairin da suka dasa. Wuri ya haɓaka, ya haɗu, ya yi gangami, ya yi magamami, ya yi cincirindo da balbela wajen aiki na alkhairi. ‘Yan uwa masu girma, kafin na je ga maudu'in da aka ce ne magana a kai, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Laraba suna karin magana sun ce: man basaka fi sama lattakha wajhahu. Duk wanda zai masamaniya kaki yayi, zai bata fuskarsa ne kawai. To shi matsayinsa ya ma wuce kace samaniya din. In har kafiran duniya irin Napoleon Bonaparte, shugaban Faransa ne kafin shi wannan Macron ko Macron ya zo, yani Bonaparte mai ce, ya ce ina so wani lokaci in samu dama in haɗa ƙasashen duniya ƙarƙashin mulki iri guda, amma bisa littafin da Muhammadu Musulmi ya kawo. Kafiri ne wannan magana, kuma shi shugaban Faransa ne.
Sir George Bernard Shaw mulhidi ne, la yuqirru bi wujudillah itlaqan, amma yana cewa wannan mutumin inda zan yi addini, addinin Muhammadu zan yi, saboda cikin ƙasar rubu'in ƙarni ya canza jama'a albarbariyin, barbaric people, sun zamanto wato muthaqqafin, mutaqaddimin thaqafiyyan wa dini wa ila akhirih. In zan yi wani addina shi zan yi. Ya ce wannan mutumin ya cancanta a kira shi mukhallisul bashariya, the savior of humanity. Kaga waɗannan kafirai ne, ba mu ce masu faɗa ba, ba ma buƙata. To amma wal haqqu ma shahida bihi al a'da. Ita gaskiya ita ce abin da Allah ya matsa bakin abokin gaba ya faɗi. Mahatma Gandhi na India da suka kashe 1948 ko 48, ai kaga shi mushriki ne, kana abidan min ubad al-baqar, saniya yake bautawa. Har yana cewa shi fa saniya ta fi uwarsa daraja. Da ya kuji dalilinsa. Sai ce domin saniya tana ba shi nono kullum, uwarsa ko shekara 2 kawai ta ba shi nono. Illatun alila. Amma cewa inda za a tara wa annabin musulmi, Annabi Muhammad sallallahu rigingimun duniya, musamman ƙabilun nan guda uku, Brahmin, Kshatriya da Chudri da untouchable na India, ya ce da ya warware rigimar ɗaya bayan ɗaya ba tare da wata ƙabila ta ji an cuce ta ba. Hada kafir. Michael H. Hart, professor ne na any mathematics a ɗin jami'ar America, ya rubuta littafi mai suna The Hundred. Wato ya ce zan yi nazari kan mutum 100 ne da su suka fi amfana ma duniya. Mutum 100. Zan ɗauki mutum na ɗaya, na biyu, har 100. Kuma kowace lamba na alamta matsayin wannan mutumin. Wannan na bashi lambar farko shi ke da sadara. Abin mamaki sai ce manzala shi ne arraqamul awwal, lamba ta farko. To me yake nuna maka? Har Ahmad Hussein Deedat yake cewa abin mamaki, masana tattalin arziki suna cewa wai in business the customers are always right. A harkar saya da saidawa, su azzaba'in zabun, abokin ciniki, faranta masa da kake. Sai ce ya za ka rubuta littafi na America da mafi yawa makiyan wannan mutumin nan ne, ala taqdir makiyansa ne, sannan ka ce wanda suka yi imani da shi Yesu Almasihu ba shi ba ne lamba 1, sai makiyinsu. E dalili gaskiya ce Allah ya matsa bakin wannan mutumin ya yi magana game da musulmi. Haka Lamartine ya faɗa, ya ce mutumin da ya canza duniya daga wawaye zuwa wayayyu masu thakafa, jagororin duniya, ba shi da kuɗi, ba shi da laboratory irin na kimiyya a yau, dole wannan mutumin ku gamsu da addininsa. Ka dawo nan baya-baya, ɗan sarauniyar Ingila Yarima Charles, 1983 ko 93 kai, cikin abin da nake tunawa, ya taɓa cewa in akwai addinin da ke da yiwuwar ya mamaye Turai, to Musulunci ne. Wannan shi ke tsorata su, shi ke rikita su. Duk wanda ya san London ya san yadda ake sayar da coci-coci a mai da su masallatai. Na je masallacin East London shekaru fiye da 10. Asalin masallacin ne na gani synagogue ne, wurin ibadan Yahudawa ne, suka sayar suka mai da shi masallaci. Wannan abin gashi nan birji kusan a ko'ina. Masallacin da ya fi kowanne tsada a America a yanzu yana birnin Atlanta, Georgia. Na ji har masallacin, maɗuɗin kuɗin da suka narkar wajen gina shi. Karantarwa Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kwantar da hankalinka ya kai musulmi. Inna kafainakal mustahzi'in. Sura ta 15 aya mai lamba 95. Umairu ibn Wahab al-Jumahi kafiri ne. Bayan yaƙin Badar suka zauna da shi da wani abokinsa, ba na tuna sunan shi a yanzu, la yahduruni ismuhu. Sai ya ce kai Umair, shi Umair ana kiran shaitanu Quraish, shaitanin Quraisha wajen yaƙi mugu ne, hatsabibi ne, har suna kiransa shaitanu Quraishin. Sai ce yanzu haka za mu zauna? Mutumin nan mun je yaƙi ya gama da mu.
Ni wallahi ba domin ina gudun na bar 'ya'yana cikin maraici ba, la dhahabtu ilaihi wa la qataltuhu, natakhallasu min fanastarih wa nurih ghayrana, mu mu huta da shi, mu hutar da wani. Sai abokin da suke hira da shi ya ce da shi, a indan wannan ne zan baka duk dukiyar da kake so, maza ka tafi ka kashe shi. Umair bin Wahab, shaitan Quraish, ya ɗauki takobinsa kan sakali ga yama jini na wuce, ya nufi Madina don yi wannan aika-aika cikin fishi. Su biyu suka yi maganan, ba wanda ya san su illa alladhi khalaqahum wa fatarahum, Allahu rabbul alamin. Yana isa Madina kuwa sai aka samu wato musadafa, sai ga Faruqul Islam Umar Ibn al-Khattab. Sai ce, kai, wannan mugun me ya kawo shi nan? Umar sai ya garzaya ya shiga masu, ya Rasulullah, ga shaitanin Quraysh ya taho. Sai ce, Umar, kwantar da hankalinka. Ya ce, a na san sharrinsa ne. Sai ce, kai tsaya nan, kai tsaya nan, ma'ana ku ba manzon Allah kariya. Fa ahatahu bi siyajin amni, ku kare shi. Kenan al-akhdhu bil asbab la yunafi al-tawakkul ya jama'a. Daukan mataki baya kore tawakkali. Araftum? Sai ce da shi ya shigo. Ya shigo, ya ce ka ce shigo. Ya shigo masallacin, ya ce, ya Amr ko ya Umair bin Wahab, mallazi ja'a bik? Ya ce, to ai ɗana yana da sunan shi Wahab, Wahab ibn Umair ibn Wahab al-Jumahi. Ɗana an kama shi, yana cikin usara Badar, na zo ne saboda in fanshe shi. Nabi ce, a me ya taho da kai dai? Ya ce, abin da ya taho da ni kenan. Me ya taho da kai? Ya ce, abin da ya kawo ni kenan dai. Ya ce, a da kai da wane kun zauna a jikin Ka'aba ranar kaza ga watan kaza, kun tattauna har ka ce ba domin talauci kada 'ya'yanka ka bar cikin wato maraici ba, da ka zo ka kashe ni. Sai ce, Allahn da nake bautawa ba zai baka dama kai haka ba. Me rage masa? Sai zo da makaman yaƙi. Dole ya kalmar shahada ya musulunta. Shi abokin rigiman yana nan yana ta wani ƙumumumuwa da ƙomaji a gari, yana cewa ai kujira amma qalilin sayan kashifal ghubar, za ku samu labarin abin da ya faru da mutumin nan. Wannan ɗaya ne cikin tuli tare na matsayin inda Allah ta'ala ke bashi kariya, ke tsare shi. Ba abin da za ka iya. Yahudan Banu Qainuqa, Banu Nadir, Banu Quraiza, me ba su shirya ba? Lakin ba'at mukhatatatuhum bil fashal fashlan dhari'a, saboda mai jibinta lamarin sa Allah ne. Wannan kaɗan kenan. Amma ga wani abu, sauri ba gudu ba. Ai ba makaron ba ne ya fara wannan tsaya ta kun. A gida ba mu da masu zagin manzon Allah? Ba same su ba ne? Ba su yi tsaya ta ku ba? Kenan yana da makiya a gida, la'alla jahilai ne, wawaye, ba su sani ba, da makiya a waje. Amma ku sani fatawan malamai al-mu'tabarin, kamar da muka ji ɗazu, duk wanda ya zagi manzon Allah ba karɓar tuban shi, la yustatab. Illa iyaka sun ce sun kasu gida biyu masu zagin annabi. Wanda ya zagi ya ce ya tuba, sai mu ce mun karɓi tubanka, amma sai mun kashe ka. Shi wannan za a kashe shi haddan la riddatan. Amma alladhi sabbahu wa nala min karamatihi wa massa karamatahu sharifa, sannan ya ƙi tuba, yuqtalu riddatan, ba za a gaje shi ba, matansa sun saku automatikiyan, automatically, ‘ya'yansa kuma arabu da su kenan misali. Saboda kai ka san ko a cikin gado, ai babu gado tsakanin musulmi da kafiri. Wa yamna'u shakhsa min al-mirathi wahidatun min ilalin thalathi riqun wa qatlun wa ikhtilafu dini fa fanfasil shawk yaqini, in ji ar-Rahabi. Cikin abin da ke hana gado, qatlun wa riqun wa ikhtilafu din. Saboda haka wannan a nuna mana taɓa darajar manzo Allah bala'i ne, balahira ne, talaulautuwa ce wadda in ta sauko ba ta koranyewa gabar masu aikatawa. Amma dangane da mawdu'ina, ala hadhihi al'ujala, Yawai tsaya tukun, kare in bai yi haushi ba to yayi guda kake so yi? Ku gane Hausar mana. Me kake tsammani ga kare in yi guda fa? Masana qismul i'lam, mass comm, suke cewa shi fa labari, abin da ya kamata ya zama labari shine labari. Wanda bai isa ya zama labari ba ne. Misali, in ka ce ga labaran duniya, mai karantawa kaza, unwanu kaza, ilaikum ila tafasil, sai ka ce an yi wani babban malami dattijo ya ciji kare, ta wannan labari ne? Ba labari ba ne? Yastahiqqu al-ihtimam. Amma idan ka akasa labarin ka ce kare ya cizo, to me kake so yayi? To abin da nake nufi a nan, me kake tsammani arna su yi? To Macron wane ne shi? Dan firiri pendoro cakurkuri ne, bai ma isa ba. Amma wace ce Faransa? Duk cikin addu'alul istimariya, astaghfirullah, ne ba na cewa istimar, istidmar, li'annahum ma ammaru walakinnahum dammaru. Shi yasa khata'un ne manhaji kace istimar, la huwa istidmar, sata, nahabul amwal, tadmir al akhlaqiyat. Babu mai muni irin Faransa. Faransa tana kiranta daula ce, republic. Manya-manyan malamanta mulhidai ne, irin su Rousseau, irin su Rousseau. Duk ɗalibin da ya karanta abinda ake kira wato falsafar tarihi na Faransa ya san mata shaidanu ne. Ka ɗauki misali, taima ƙasar Algeria mulkin mallaka shekara 132. Aljazair 132, ta kashe mutum ya kai miliyan 3, miliyan 3, dima tahira bari'a uhdirat, karamat disat alaiha, وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. Kuma abin da ya masu tsoro, sun kalli musulunci ya rayu a ainihin wato Iberian Peninsula. Idan ka ce wato Almujamul Alberi, kana nufin wani yanki na Faransa ne da Portugal da kuma ainihin Spain. Musulunci bai zo na wurin ba shekara 840 a wani kaulin, tun zamanin Abdurrahman Dakhil na ƙarshen Banu Umayya, wanda Abbasiyawa suka farauce shi da gudu da kyar ya tsira. Har Abu Ja'far surke cewa, wane ne dan Allah Sakarul Arab? Suka ce kai ne. Ce la, Sakarul Arab wa Abdurrahman Dakhil. Lokacin da ya je Andalus, da ya ga yanayin wurin, ya as daula ta biyu. Ɗaliban tarihi kun san duk abin da ya faru. Me ya faru? Sai suka zo masa da ainihin yarinya kyakkyawa, abinda Bahaushe ke cewa sirɗiɗiya. Sirɗiɗiya, son wanda ya samu ƙin wanda ya rasa, allurar tsakan ɗaki mai rabo ka ɗauka. Suka ce nuzawwijuka iyaha. Ya kalle ta ya ce ido ba zai ganki ya kau da ke ba, zuciya inna hubbaki la yaqa fil qalb. Sai ce sai dai ni na zo ina da aiki, jitu li muhimmatin, saboda daga addinin Annabi Muhammad. In shagaltu biki zalamtu muhimmati, wa in shagaltu bi muhimmati zalamtuki, idhabu biha anni la hajata li fiha. Ka ɗauke ta, bana so. Sai suka ce innal amira dhu himma, wannan sarkin hadari ne. Wannan labarin ya kai ga Faransawa tun kafin 1492, lokacin da aka kawar da daular Banu Umayya a Andalus. Suna cikin tsoro, asabahum ar-ru'b shadid, saboda imlaqitul Islam din imlaq. Amma mai faru daga baya? Aka samu irin su Ziryab, wani mawaki da ya shigo masarakunan Andalus da fasadi, suka bar Allah. Aka samu irin su Muluku Tawa'if, na'am, suka bar hanya. Allah ya ɗanɗana musu abin ɗanɗana musu, wanda yake ga har Kun sani waƙoƙin nan na Abul Baqa'ir Randi inda yake kuka, ku karanta har ƙarshe ka limithli hadha yadhubu alqalbu min kamadin in kana fil qalbi islam wa iman. Hiya al-umuru kama shahadtaha duwal man sarrahu zaman sar azman. Ya dinga lissafi wa aina qurtubatun darul ulum fa kam min alimin qad sama fiha lahu sha'n. Ina Qurtuba take? Yau sai kai kuka har Professor Nasir al-Umar, malamin qira'at a Ummul Qura wanda ya taqa'udi, yake cewa duk cikin ƙasashen Turai ko ina kaje zaka tadda musulmi da yawa, amma banda Spain. Duk tsiyan nan da ake yi, Faransa tana da musulmi sun kai wajen miliyan 8 a Turai, tana da nasibul asad, lion share na adadin musulmi. To dan menene za a zo da bakwar aƙida? Babban laifin musulmi a gun Faransa guda uku ne. Suna tunanin abin da suka yi a baya na tarihi. Sun mulki Andalus shekaru 800. An samu dakka bijimai hamshakan malamai da ake nuna su da yatsa. Abul Baqa'ir Randi, ka gaya min malamin da ya wallafa littafi akan wato ilmul qira'at saboda Abul Qasim Shatibi. Babu. Bada'tu bi bismillahi fi an-nazmi awwala tabaraka rahmanar rahiman wa mu'ila. Waye wannan? Wa inna kitaballahi awthaqu sha'in wa aghna wahiban mutafaddila wa qari'uhu al-mardi qarra mithaluhu. Ku ƙari sama kalu turajjih alayhi murihan wa mukila wa inna kitaballahi awthaqu shafi'in wa aghna ghad. Ku ƙari sama na ya shabab. Wasu na muku waƙar nan ƙwairo tukun. Allahul musta'an. ‘Yan uwa musulmi, a can aka yi Andalus, na aka irin su Abu Muhammad ibn Hazm, ka ɗauki Al-Muhalla bil Athar, balagh al-ghaya. Nan aka yi irin su Faqihul Maghrib Abu Umar ibn Abdul Barr an-Namiri, ɗauki littafinsa akan Muwatta, At-Tamhid lama fi Muwatta min al-Ma'ani wal Asanid, balagh al-ghaya. Abul Walid al-Baji, Al-Gharnati, Ibn Malik صاحب الألفية. Na'am, kalamuna lafin mufidun kastaqim. Ma'ana ana aka wannan malamin gaba ɗaya. Saboda haka wannan ya tsorata su. Kafin a fara samun lantarki a Vienna da Paris da London, baka maganan Washington, daga baya ta zo ita wannan cakurkura ce misali. An samu wutar lantarki a Qurtuba, a Balnasiya, a Murcia, a Seville ake cewa yanzu Seville ta zama yadda kwata ƙwallon ƙafa, ita ce Ishbiliya a lokacin misali. Har sarkin Ingila ya turo da 'ya'yansa a karantar da su a Andalus. Yana rubuta ma sarkin Andalus a lokacin yake ce ya sayyidi. Bature ya ce da ke ya sayyidi, huwa al-mutakabbir mutaghattris sahibul unjuhiyya. To malamin wannan ya tsorata Faransa, duk wani motsi na musulunci yana firgita su. Na biyu, su sun ce fa suna da abin da suke kira uslubul idmaj, the policy of assimilation, assimilation haka suke faɗa da Faransanci, policy du assimilation. Dole kawai ka narke ka zama su ne. Shi yasa da suka yi ma wato Algeria mulkin mallaka, sun mata annexation, sun ƙwace ta har ta zama ɓangare na Faransa. Da yawa 'yan Algeria sun yi sun zama kafirai bisa abin da ta yi. Saboda ka cewa suka yi in za a yi musuluncin dole a yi al-islam al-faransi, musulunci irin na Faransa. Ta buɗe ƙirjinta, ta shagiya, ta yi duk iskanci, amma dai musulma ce. In haka za a yi to sun yadda, in ba haka ba sun zara takobi a kanku ba. Na uku, su suna da aƙidar dole ne ka faɗi abin da kake so. Lokacin da Charlie Hebdo take ko wata mujalla la'ananniya ta zana hoto na caricature game da Annabi sallama, al'alamu kullu tafajjar. Shi wannan shugaban la'ananne ranar 2 ga watan Oktoba sai fito ya goyi bayan abu a wannan shekaru. Ashe abin da ya faru ya kasa taɓuka abin arziki ne siyasiyyan. Wato abin nan da ake kira ne a kare yawa, suna kiransa wato salo irin na kau da hankali. Kawai bari mu ɗauko wata fitina Dan na kau da kai gabarin uyub ɗina. Shine kawai. An gane ko? A kau da kai saboda yani fashila fashilan dhari'a fil majal siyasi wal iqtisadi wat ta'limi wal ghidha'i. Kuma aka zaɓe zai faɗi. Yana daga cikin abin da suka hango. Don haka ya ɗauko irin waɗannan abubuwa. Sannan abin da zai baka mamaki, ‘yan uwansa kafirai sun haɗa kai sun ce a goyi bayan tattalin arzikin Faransa. To kuma wannan ba mamaki ba ne. Allah ya faɗa a Sura 8 aya mai lamba 74, ya ce wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din illa taf'alu. Kafirai suna son juna, sun ba shi kowace irin goyon baya da taimako cewa abin da kai daidai ne, a ci gaba da zagin annabi da abin da ya kama da haka. Faransa statistically, ihsa'iyyan, idan kana lissafin ƙasashen da ake haifan 'ya'ya na zina, Faransa an tabbatar suke da kashi 60 cikin 100. To abin mamaki ne don sun yi haka? Sannan wani abin da ke ƙara damun Faransa a keɓe da ƙasashen Turai gaba ɗaya, ƙur'anin ya ƙe fita daga zuciyar musulmi. Zamanin Sarauniya Victoria ta yi mulki shekaru 60, har ana kira lokacinta al'adul Victoria, the Victorian Age. Mr. Gladstone ya shigo majalisar Ingila, the House of Lords, sai ya ɗauki ƙur'ani ya ce idan kuna bukatan ku samu galaba a kan musulmi, sai kun gama da wannan littafin. Wani ɗan majalisa abokinsa sai ya ƙwace ƙur'ani ya yaga ya taka, ya ce kai banza ne, dan ka yaga ka taka, yau ka isa ka yaga ƙur'anin daga zukatan mabiya Muhammad? Yana zuciyarsu, za su iya kawo shi yanda aka saukar wa annabi su. Mu abin da muke so, ci gaba da karatu, a samar da alaramomin da gangara gangara kafi gwani din da kaza kaza, muna da su kuwa. Amma iyyakum thumma iyyakum an tatruku hadha alquran li yakuna lahum dustura. Kar ku bari zama tsarin mulki gare su. Alam yanjahu? Najahu ila haddin kabir, sun samu galaba. Yau li'anna bil mithal yattadihu al maqal. Inda za a zo musabaka Qur'ani a yanzu nan, an haɗu ana karatun Qur'ani, ana son a fidda gwani, sai a samu wani makaranci mutasabiqi ya karanta aya mai lamba 38 a cikin sura ta 5: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. Da ɓarawo da ɓarauniya ku yanke hannunsu. Inda ake wannan musabakar, kila mai wannan karatun ma an yi kuka na Allahu akbar, amma ina maganan faqta'u aydiyahuma? Za mu yi? Ku faɗa mana. Sai kun faɗa fa. Ba za a yi ba, ba za a yi ba. Washe dalil? Makircin Turawa da munafikan 'yan boko da baƙaƙen Turawa, wanda hum asharru wa akhtar hatta min iblis al-la'in. Saboda shari'a ta gara na barazana ga kujerarsa da mukaminsa. Suna nan cikin mu, munafikai ne. Irin wannan taron na bata musu rai. Ba su isa su fita sai su kafirai ba ne, amma suna ɓoyewa. To ku tuba ku gyara. Innal munafiqina fi darki lasfali minan nar walan tajid lahum aish nasira. To wancan mutum Glasses yake cewa ku hana su su haddace Qur'ani, amma kada zama tsarin mulkin su. Sun yi wannan. To Faransa na kan gaba wajen yakan addini. Waɗannan dalilai guda uku su suka janyo haka. Tsarin mulkin su ya tabbatar da cewa laïc, wanda ya san Faransa ya san menene laïc. Menene laïc? Wato an-nizamul ilmani, fasl ad-din an ad-dawla, ad-din an al-iqtisadiyat wal ijtima'iyyat. Ba magana addini, amma ƙarya suke yi. Faransa ita ta fara jagorantar ainihin yaƙin Crusade na farko da aka yi ƙarƙashin Papa Roma Urban a 1012. Su suka fara, har lokacin da ɗayansu ya ce ya Salahuddin hadnanu qad udna. Ko fa da Papa Roma ba ta kai Faransa kishin ɗariƙar Roman Catholic ba. A 1981, alastum ma'i, lokacin da Papa Roma John Paul ya kawo ziyara Masar, kun san abin da yi?
Sai sujuda ya sumbaci ƙasar Misra, kamar da Dr. Ibrahim Al-Khuli wanda suke al-Mu'akis da shi da shaidanan nan kun tuna aina yake cewa lamma ja al-baba wa qabbala arda Misr فقال المصريون: أوه تواضع. فقلت لهم: كذبتم وجهلتم. Muka san me yake wara al-akamati ma wara'aha. Yace ai abin hadhihi qublatun ramziyya, yana nufin yayi sumbatan nan ne li'anna Misr sata'udu masihiyatan kama kanat min qabl. Shi yana farin ciki Masar za ta koma kiristanci kamar da take ada. Amma kaga Allah ya hayyaba bukatarsa. Ɗaya kenan. Na biyu, shi wannan Papa Roman da haɗin kan Faransa shi ya tura wato malaman evangelism. Ba shi ba ne tabshir? Wai tabshir suna ne tadlili, yani akhil karim, tabshir ko tahqir. Ya tura mutum guda 9,000. Me yasa kai haka? Yace wannan ya haka ne saboda li'annani uridu an asudda al-madd al-islami, in hana musulunci haɓaka. Faransa ta haɗa kai da Paparoma wajen samar da budget na yaƙar musulunci a Afirka. Irin budget ɗin ba shi ne mizaniyat ba da sai ka tara ƙasashe wajen guda biyar su samu wannan kuɗin. A yanzu haka Faransa akwai musulmi, saboda haka Macron yanzu haka ya kafa doka, dokan specifically ana istidafin musulmi ne. Gemu kara aje shi, hijabi haramun ne, masallatai ana muraƙaba malamansu, duk abin da ya kasance na takura suna musu. Wa'azi kai wa'azi a ina? Kai ba masu ba. Watar na ji lakca a jami'ar Niger, jami'ar guda ɗaya kenan nan kusa da Saye, ba jami'ar Islamiyya ba, a nan wurin misali akwai jami'a ta kasa ai, Université du National. Abin da ya bani mamaki, ba masallaci a lokacin da na je masallaci babu na juma'a a lokacin. Sai wani malami Faransai Senegali ya zo yake cewa, to da na je lokacin an riga an yi masallaci ɗan ƙarami, sai ce, a ya za ku kawo masallaci a wuri mai muhimmanci irin wannan academic cycle, al-muhitul academy, ku kawo masallaci nan wurin? Renon Faransa, laik kara kawo addini kwata-kwata, kar addini shigo mana. To shine muka ɗauko wannan tsintacciyar mage muke aiki da ita. Amma kuma sun riƙe addininsu na Roman Catholic. Suka ce dole ne musulmi ya narke ya zama ba faranshi, saboda ƙa'idar mai wato uslubul idmaj, assimilation. Waɗannan abubuwa na haska maka ashe gaban ba 'yar yau ba ce, ba kuma za ta tsaya yau ba. Amma Allah ta'ala mai ce, wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. In istata'u, sharadin kenan. Ba za su gushe ba suna yaƙar ku. Ai bai ce yaqtulunakum ba. Inda za su kashe mu huta mun samu shara. Amma yuqat al-muqatala yani akwai majalat da yawa. Al-qital al-iqtisadi as-siyasi, a ghayyara tasawur ɗinka. Shi yasa sabon tsarin duniya, kun san the New World Order ko? An-nizamul alamil jadid yana da shika-shikai nawa? Biyar. Suka ce yanda musulunci ke da shika-shikai biyar, mu muna da tsari mai shika-shikai guda biyar. Daga ciki suka ce dole ku yi amfani da ilam media. CNN yanzu suna makansa kirari. Suna makansa kirari wai we change your world view. Muke canza yanda kake kallon duniya. To ba haka ba ne? Da safe ka garzaya BBC, can Radio France International. Shi yasa cikin gidajen rediyon da za ku kaurace, har da gidan rediyon Faransa na Hausa, ku kaurace musu. Ku kaurace musu. Labudda min al-muqata'a kulliyan an al-muntajati al-faransiyya. Da ka faɗi Total, sun rubuta bonjour, bonjour, ma'ana how are you? Ruwansu mai suna Sebon, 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 good. Kar ku sha. Biro Bic, Bic, Bic na Faransa ne. Ne ina da su kamar na fitar da su daga shelf na ɗazun nan. Na ce amma tana na saya za su ƙare.
Abinda muke cewa, tattalin arzikin shine Allahnsu. Kuma abinda zai baka mamaki, wal kafirun humuz zalimun. Haɗayin na cewa a fa dakatar da ƙaurace ma kayayyakinmu. Ƙarara yana faɗa bi takabbur, a dakatar da ƙaurace ma kayayyakinmu. Ayyuan kana da yancin baki, ina da yancin aljihuna. Ai misali, ku ƙaurace mana. To abinda muke cewa, dan lokaci an ce da ni yayi haka ne, matakan da ya kamata mu ɗauka ga su kamar haka. Bayan kun ji a taƙaice bi ikhtisarin shadid na dalilin wannan gaba ɗin da wannan ƙiyayyar. Na'am, musulunci ya fi kowane addini yaɗuwa a ban ƙasa. Hillary Clinton ta faɗi haka. Mu mun san wannan, mun zaga ƙasashensu, mun ga yadda musuluncin ke haɓaka yadda baka tsammani. Na je birnin Philadelphia a jihar Pennsylvania. Daga New York ne tafiya a mota. Akwai wani masallaci da wani yaro ɗan Saudiya iyayensa suka ɗauki nan gina masallacin. Suka matsa min in ja sallar Juma'a. Na kuma je gidan kurkukunsu. Wato ɗaliban kurkukun za a gansu irin gibda-gibda kamar samudawan zamanin nan ne. Sun ci sun ƙoshi. Wani ya ce, "Malam, anan na musulunta, ni kawai na kashe wani ne." Wani ya ce, "Ƙwaya ta kawo ni, amma when I came here I become Sunnatic Muslim." Da ka kira Ibn Taymiyyah, malam, sai ya kabbara. Suna karɓar musulunci na sunna, ba musulunci irin na haka haka ba. To wannan yana matuƙar tsorata su, yana firgita su. Haka inda za ka je Ingila, abinda muke da shi na masu musulunta, in ka ɗauki misali a Nigeria, 'yan ɗarikar Jehovah suna cewa kafin mutum ɗaya ya yi ridda ya bar musulunci a Nigeria kawai, mutum 10 sun musulunta. Suna kuma da rahoto, suna kuma da labari. Sannan kar ku manta, suna tunanin adadin mutanen da ke ƙaruwa a Nigeria na da yawa. Muna cikin ƙasashe guda 10 da aka sannafa su cewa gaskiya za su haifar wa duniya da matsalar mai haihuwa, a rage su. Faransa na kan gaba, tana da udwiya a Majalisar Ɗinkin Duniya wajen ba da kuɗi a rage wannan adadi ɗin. Su ke ainihin ƙoƙarin yaɗa kuɗaɗe da su da ƙawayensu wajen mai a nisanci aure da wuri. Muka ce da su, to kuma ina zina da wuri? Ba kwa magana kan wannan? In akwai aure da wuri, to ina magana zina da wuri ko misali? Na'am, a nisanci wai mata da yawa, dole ka taƙaita akan mace ɗaya kawai alal misali. To waɗannan abubuwa idan suka haɗu suka yi mana yawa, mu dogaran mu dama shine Allah, da shi muka dogara. Allah ya isan mana. Abin da ya kamata shine mu, kamar da muka ji ɗazu, mu yawaita bayyana mahasin na Annabi sallallahu alaihi wa sallam, mu gaya ma duniya ga matsayinsa, mu yawaita yi mai salati, kar mu dinga harzuka. Jiya mun yi lakca a Masjidin Sahaba mai taken matsayin zanga-zanga a musulunci, inda muka ce babu dalilin zanga-zanga ko da almuzahara silmiya. Wa ma adraka cewa silmiya ne? Har na faɗa, babu laifin sake maimaitawa. A 1991 ko 92, muna 'yan jami'a a lokacin asanar ula, wani arne zai zo Kano, sunan shi Reinhard Bonnke, kila wasu kun san labarinsa. Bonnke wai zai zo ya da kiristanci a Kano, kuma takardar gayyatar da rubutun ajami aka turo. To kaga da ajami ba ana nufin Inyamuran Sabon Gari ba ne, mu ake nufi, mu ne target din. To a lokacin sai muka ce mu je filin sallar Idi na Ƙofar Mata mu yi sallar raka'a mutawassilina biha tilka nafila li yasudda Allahu anna hadhihi al-musiba. An gane ko? Al-muhdiqa bina. Wallahi malam, da muka fita daga filin sallar Idin, kafin mu je fadar sarki, da na waiga baya sai na ga adadin buyagi da suke bin mu, buyagi sun ninka mu wajen uku ko biyu. Na ce to mun shiga cikin trouble yau. Sai aka fara fasa shago, ana Allahu akbar, an samu ganima. Yau haka ake ganima. Daga nan har ka zanga-zanga ne na ƙara tsorata da ita, dama ba da ita na fito ba. So abinda nake cewa, mu ƙara zamantawa masu haƙuri. Ai kun ji aya: latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa latasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur.
Ku yi haƙuri, amma ba haƙuri wanda yake salbi ba. Misali, haƙurin da kar mu kasance marasa kishin kanmu, mu so kanmu, mu haɗu, mu dunkulu, mu curu, mu mulmulu ƙarƙashin jagoranci ɗaya. Na sha wannan magana, muna buƙatar jagoranci ɗaya. Na sha faɗa kullum, yatsa ɗaya ba ta cin taliya, jarraba ka gani. Abinda ni na san ni kaɗai ba zan iya ba, in tare da Dr. Abdulmuttalib, Dr. Qasim, mu haɗu mana. Su suna haɗuwa, me yasa muka rarraba? Ahlu suna, ku gaya min jagoran mu ɗaya a kanan nan, ina ƙalubalantar mu wanda zai ce ku yi mu. Ni wallahi ina buƙata a fidda shugaba ƙwaya ɗaya. Amma me ke faruwa? Wa ma shakwaya aw shakwaka illa li fawda fil majami'i wa inqisami. Tara kullan lahu amalun wa sa'in wa ma lithnayn hawlaka min wi'ami. Likulli jama'atin fina imaman walakin al-jami'a bila imami. Mafitar mu yawaita karantar da mutane menene musulunci, mu yi amfani da shattal wasa'il da muke da su a yau, ta hanyar WhatsApp, ta hanyar Instagram, ta hanyar Viber, ta hanyar House Party, ta ga sunan sun fi 100 a yau alwasa'il. Mu yada saƙon da uslubi na ilimi rasin, ba gaugaiya ba. Rigima ba ta sai da da'awa. Mai abin faɗa baya faɗa, faɗa in faɗa baya kawo faɗa, kawo nasi ba naushi ba. Eh, ƙwarai da gaske, in ka ji naushi ƙarya ta ƙare kenan ai. Qul hatu ci aka yi naushakun hatu burhanukum in kuntum sadiqin. To wannan muhimmin abu ne ƙwarai da gaske. Sannan na biyu, mu yawaita karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai kun ji ban ganin su ɗazu. Mr. Ivan Washington, in ƙara muku ɗaya, ya ce wallahi laqad qara'tu lil uzama wa qara'tu lil mu'arrikhin wa qara'tu lil muslihin falam ajid ala wajhi al ardi ashja'a min Muhammad ibn Abdullah. Hadha kafir, shine wakilin ƙasar ainihin wato Spain, Madrid, a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya ce duk cikin waɗanda karanta tarihinsu ban ga irin Muhammad ɗan Abdullahi ba. Me ya faru ne? Ya ce na karanta a tarihinsa wataran annahu kana na'iman tahta shajaratin wa idha bi rajulin qurashi salla sayfahu alayhi. Ya zara takobi sai farkar da Annabi. Ya Muhammad, man yamna'uka minni? Annabi ya kalla ce Allah. Fahtazzat yaduhu wa saqata as-sayfu min yadihi. Takobin ya faɗi kamar ya gamu da shock na lantarki. Annabi sai ya ɗauki takobi. Ayyuhal arabi, man yamna'uka minni? Kai kuma wa zai kare ka? Yawan kai ne ba sai kisa ba? Ka ce kafirin banza, a kashe shi. Annabi sai ce afautu ank. Cewa anta akhun wa ibn akhin karim, la ma ahidna laka annaka ta'khudh bil tha'r. Ai baka ɗaukan fansa. Yace na yafe maka. To shi Washington Ivan abin da ya burge shi kenan. Shi a tasa duniya, a cikin al'adabiyatul ingiliziya tasa, ba shi da wannan, ba shi da babin musama. Shi su ne waɗanda in kai laifi shekara 100 sai an kama ka an kaka ICC. To shi wannan sai ya burge shi, amma ya musulunta mana, lakinnahu aba. To nake cewa mu fitar da waɗannan mahasin ɗin. Sannan na biyu, mu riƙe musulunci yanda ya kamata. Inna zalika yaghizuhum li yaghidha bihimul kuffar. Wallahi in suka ganka da gemu, matasa cikin ku ba ku san lokacin da kila aka yi Peace Corps ba. Mu muna yara mun san su. A nan Kano ana kiran Turawa yan Peace Corps. Za ka sun zo da gajeren wando, suke ba da rahoto, suka ce mun je ƙasar Hausawa musulmi, mun yi mamakin riƙonsu da addininsu. Har ɗaya na cewa yau in banda waɗannan mutane za ka iske karuwa, karo bahaushiya, idan Kirista bahaushe, Kirista kafiri ya zo neman ta, sai ta ce arnan banza, ni za ka zo kai zina da ni, arnan banza. A to ke mai kike yi? Ba banza ta kike yi ba? Wai shine suke mamaki su wani irin addini ne wannan, ita fa aikin banza take yi amma tana arnan banza, ina musulma. Ya Allah, suka ce yana daga cikin karantarwa Annabi Muhammadu ya canza duniya.
Ya canza roadmap, ya kawo thaura ilmiya, ta'limiyya, rabbaniya, samawiyya, la sharqiyya wala gharbiyya. Antum baqaya ummatin mahmudatin rafa'at liwa alkhair fil ma'muri. Antum junudu Muhammadin wa du'atu fataqaddamu bil khair bit tabshir. Sunu himal islam min a'da'ihi الراكضين وراء كل كفور الحاقدين على نظام محمد. Ku ne matasa da za ku tsaya tsayin daka har ma waɗanda suka ƙara tashin a ba addini kariya lokacin da suke koma jin gaba, su ga gemu ya ƙaru, su ga ɗage wando ya ƙaru, su ga adadin hijabi, mu ce mutu bi ghaizikum, su ga adadin cika masallaci ya yawa, duk tsiyan da suke yi, su ga adadin nesanta giya, su ga babu giya tare da mu abadan. Ga cika alkawari, mu shiga sabon gari mu karantar da su addini, ba ma rigima da ku. Sai dai abin haushi, nama na jan kare, madadin kare ja nama. Sai ka iske Inyamuri ya zauna tsakaninmu shekaru aru aru, ba wanda ya bashi kalmar shahada guda ɗaya. Yawanci wa'azin tsakaninmu kawai yake yawo. Ga arna sun shigo ƙasar Kano suna yada a tabshir at-tansiri. Ko kun san yanzu akwai ƙasar Kano akwai inda ka je baka isa kai wa'azi ba a ƙasar Kano? Wallahi baka isa kai wa'azi ba. A garinmu, a ƙasarmu, a yankinmu, muna zaune aka zo aka sace mana 'ya'yanmu, har yau babu labarinsu. Har yau. Hadha amrun yubki al-uyuna daman, amrun muhzin yubki al-uyuna daman. Alastum ma'i? Matanmu da aka kwashe Yelwan Shendam, har yanzu babu labarinsu, babu labari. Wace al'umma ce wai? Yarinya ɗaya Boko Haram suka kama, sun cika dajij. Muna aka kashe nawa? Yaran Chibok, tare da munki abin da aka yi, amma suka cika duniya, "Bring back our girls." Ina muna mu 'ya'yan? Wai me ya same mu ne? Ni wani lokaci amma malam yakan da kituna in ce wata wai anya ina raye zan ga wannan abun ko zan ga wannan fita daga wannan matsalar ko? Astaghfirullah. Yani amrun mushkil ya habibi. Mun ki mu haɗu ne. In muka haɗu za mu iya tunkarar matsala ƙwaya ɗaya mu kai mata naushi ta faɗi ƙasa. Faɗin Allah ne ai, ba Allah ba ne ya faɗa? Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Sura ta 8 aya 46. Ba zai yi Allah ya faɗi magana ba ta zamanto ta tabbata ba. Saboda ƴan uwa masu albarka, makircin su ba zai taɓa mana komai ba in muka riƙe addininmu da kyau, muka kiyaye mu'ahada, muka tsare bakinmu, muka tsare ido gabarin kallon haram, ƙafa gabarin yaudara, muka riƙe haƙoƙin da ke tsakaninmu. A cikin Sahihu Muslim hadisi ya tabbata, manzal sallallahu yana cewa haqqul muslim alal muslim sit, idza laqitahu fasallim alayhi. Na biyu, ku tuna min mana, haƙƙin musulmi akan musulmi guda shida ne. In ka gamu da shi kai mai sallama. Shi muna tsara wannan yau? Wa idza da'a wa idza atasa fa hamidallah fashammitu. In yayi atishawa yayi hamdala ka gashe shi. Tambayi kanka, muna kiyayewa? Wa idza da'aka fa ajibhu. In ya gayyace ka, ka amsa. Wa idza marida fa'udhu. In ya rashin lafiya kai me? Muna kiyaye wannan gayyata. Sannan wa idza mata fatba'hu, wa idza sun saka fansau. La'alli ban kawo su a rattabe ba, hadisin ina cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah. Ka ɗauki wannan shine road map din mu. Misali, wani bawan Allah ya wata lecture duka duka a Zaria last week. Ina garin ƙauye na je, liman ya mana khutuba mai kyau akan wannan zanga-zanga EndSARS, EndSARS. Malam yi magana akan matsalar zalunci da na ce to, sai suka ce malam ka ce wani abu. Na ce na yarda ana zaluntar mu a ƙasar nan, amma mu koma a ɗaiɗaikunmu muna zaluntar kanmu a mu'amalolinmu. Na ba da misali guda ɗaya, li'anna bil mithal yattadhihu al maqal. Na ce na zo wannan ƙauyen kwanaki, na ga wani bawan Allah ya yi noman shinkafa. Lokacin yanke shinkafa, girbi kenan. Lokacin da ake yankan shinkafan akwai yara 'yan mata da yawa Sun suna roron shinkafar ba nasu ba ne. Aka tambayi masu aikin, suka ce wallahi malam haka suke yi, mun kore su sun ki. Daga baya sai muka fahimci a shaɗa baki suke da su. Ke za a yankan shinkafa ku zo, sai ka iska kai mai shinkafa in za ka samu buhu 10, dole da tsiya da arziki za su samu kamar buhu 2. Lokacin da kake wahalan gyaran fili da sayan taki, wane ne, urea, indoroma da waye, ba ficika kwabo na ɗayansu daga ciki. Wajen wuya ba kowa, wajen cin mammora gashi an taho. Na ce to ba ku kalla wannan zaluncin? Ba ku san haramun suke ta ce wallahi wuta suke ci. Aka yi tsit a masallacin. Sannan kuna ganin wannan abu ne halhakun halatta shi. Ya ayyuhal ladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum wa la taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima. An-Nisa aya 29. Kuna cin dukiya da banna. Mai fenti za a ce zo ka yi fentin nan, to fentin nan ana buƙatar bokiti 10, a sai a bashi kuɗin bokatan sai ya ɓoye. Sannan ka ce gwamnati ke da laifi, kai ka gyara tsakaninka. Teloli wasunsu sai su ɓoye yadin da ya rage su sake ɗinkawa su sayar. Masu sai da kaji, ku je ku tambaye su, duk inda ake sai da kaza a garin nan za a sai da ma kaza ƙwarangwal ne. Ina huhun? Ina hanjin? Allah haka yi ta ƙwarangwal? Madalla, to ni tsayawa nake ce wallahi sai kun bani. Wallahi sai kun bani. Kuma nakan ce haramun kuke ci. Hatta kai in zan yi ta su ci ga malam nan fa ya zo, to ku kawo masa kayan ciki. Na ce wallahi kar ku yi danni, ni ba kowa ba ne, dan uwanku ne. In uridu illa al-islah mastata'at wa ma tawfiqi illa billah. Alayhi tawakkal wa cikin suratul Hud ta bakin Annabi Shu'aib. To ana wannan ma'aikata sai ta gurza application form, ta san tana buƙatar ma'aikata duka duka guda 1000 ne kawai, sai ta gurza 50,000 saboda a saya, kuma su ce non-refundable. Muna zalunta, muna yaudaran kanmu. Lecturer ya ba da yayi undermarking ko overmarking, ya ba yaro abin da bai cancanta ba ko ya rage mai, dan baya ce da shi sa saboda uban shi baya kawo mai kuɗi. Kana cin kamaya kamaya da kajama kajama da fitina da talaulautuwa, wallahi billahi alazim. Mu gyara. Mai ɗinkin hula sai sa zare afatati, mai sai da kosai ta sa mai kwantilora, cikin ka ya dinga bindiga. Hatta rago a yau, rago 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 rago, sai a ba rago wake cikinsa ya kwajaja, ka ce wallahi ya koshi, wake ne wallahi. Kuma ka sai ragon da ka kai gida ya zazzage da sauransu misali. Ya jama'a, la ta'kulu amwalakum bainakum. Mu al'umma ce da muke da thaqafa, dole mu gyara halinmu da ɗabi'unmu. Ka'idar Ubangiji baya canzawa sai mun canza. Da haka Faransa da Ingila da Amerika da waye, look, yaushe aka yi bala'in? Yau ne sabo ne? Ina so kammala magana ta. Bayan an yi 20 wane ne rigimar nan ta Amerika, me ake ce da shi? 2011, September 11. Kun san su sun turo mutane su yi hira da mutane a lokacin, yau shekara kusan 20. Sai suka same ni, wata yarinya yar jarida daga New York City. Ban san waye turo ta wurina ba, amma ta zo ne granting interview to her. Amma da ka kalle ta, zubin musulma ce, lakinha munsalikha, insalakhat an aqidatiha wa diniha wa thaqafatiha. Bata faɗa ba, amma lisan alhal yunbi'uka bi dhalik. Araftum? Sai take cewa wai ku musulmi kun damu da irin abin da ake wa musulunci a duniya na ƙwazaba. Na ce no, on the contrary, we are happy. Ta ce what? Na ce yeah, we are happy. Na ce muna murna da abin da saboda Ƙur'ani ya ce dama za ku yi, gashi nan kuna yi. Na ja mata aya, innal ladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an, me ce? Fasayunfiquna. To bai faru ba? Na ce Allah ce dama ai za ku yi. God says you're going to do it and you're doing just. Na ce inda ba ku yi ba sai fara ce Allah bai tabbatar da alƙawarinsa ba. Ya ce za ku yi wannan tsiyar, gashi kuna yi, amma kwantar da hankalinki. Allah da ya ce za ku yi, ya ce kuma sai an rinjaye ku. Sun mai gulabun. Ƙarshe za ku yi ƙasa, za a yi biji-biji, ƙasa-ƙasa, luwai-luwai da ku. Mu so muke.
Allah ya amfani da mu wajen ɗaga addinin Musulunci, mu zamanto da karo na Annabi Muhammadu. Sallu alaihi wa sallimu taslima hatta tanalu jannatan wa na'ima. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.